Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, abun godiya abun yabawa, wanda ibadar mai ibada, shiryuwan mai shiriya, ɗa'an mai ɗa'a, biyayyan mai biyayya da ladabin mai ladabi, baya ƙaran mulkin Allah da komai. Hakanan ma kafurcewan mai kafurcewa, bijirewan mai bijirewa, juya bayan mai juya baya ga addinin Allah da dokokin Allah da shari'ar Allah da umarnin Allah, wallahi baya ragan Allah da komai, baya tawayan Allah da komai. Dukan godiya ta tabbata ga Allah, wanda godiyan mai godiya ba ta ƙaransa da komai, saɓon mai saɓo da zunubin mai aikata zunubai, wala baya cutar da Allah da komai. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da yaba masa, wanda godiyan mai godiya baya azurta Allah da komai. Hakanan ma kafurcewan mai kafurcewa baya talautar da Allah. Wanda ya gode wa Allah ya masa ɗa'a da biyayya da ladabi ya bi dokokinsa, bari na bari ka yi na yi, to ya san lalle don kansa ya yi wa. Wanda ya yi wa Allah bore, ya juya masa baya, ya juya wa dokokinsa baya, bari sai na yi, ka yi ba zan yi ba, to wallahi wallahi wannan baya cutar da Allah da komai. Allah dama mawadaci ne can, bai ma bukatanka, kuma abin godiya ne da yabawa. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya. Mulki da iko da cika da fankama da godiya da yabawa dukkansu na Allah ne, ba wani makhaluki da yake da ɗaya daga cikin waɗannan. Shi kuma Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa, wanda ya dukkan halitta kuma ya daidaita ta, ya ƙaddara dukkan abin da ya ƙaddara ya seta shi. Kamar yadda nake shaida lallai annabinmu, jagoranmu, limaminmu, mai cetonmu Muhammadu bawa ne fa na Allah, kuma manzo ne nasa. Allah ya aiko shi ya zamanto rahama da tausayi da sauƙi da rangwame da luɗufi ga wannan al'umma ta duniyan nan gaba ɗaya, tun zamanin da aka aiko shi har ranar tashin kiyama. Wanda ya natsu ya yi ma wannan annabin namu biyayya, ya bi sunnarsa sau da ƙafa, ya nesanci ƙirƙire-ƙirƙire da bai yi su ba, bai ce a yi su ba a matsayin addini, to da halal jannata, kai tsaye zai shiga aljanna insha Allah. Wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bijire masa, ya rungumi waɗansu ababen halitta daban, ya rungumi abinda manzon Allah bai yi ba, bai ce a yi ba, to babu shakka ba zai fidda shi gobe kiyama ba, dakhalan nara, wuta kai tsaye za shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ne wanda Allah ya aiko mana shi, kuma ya ce in kun mai biyayya kun shirya, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Kuma annabi alaƙar shi da kai shine ka bi abin da ya isar maka da shi.
Allah Ubangiji ya daɗe tsira da aminci ga annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, si da iyalan gidansa gaba ɗayansu, mazansu da matansu, da sahabansa gaba ɗayansu, da zurriyarsa, da manya-manyan khalifofin nan nasa guda huɗu shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, da nagartattun bayin Allah salihai a duk inda suke a saƙon duniyan nan, sawa'un suna ƙarƙashin ƙasa ne a kwance ko kuma suna dauron ƙasan a har yanzu. Yardan Allah ta tabbata a gare su har ranan da dukiya da ƙwandala da silai da kwabo da sisi ba sa amfanan mai su, sai wanda ya je wa Allah da tsabtatacciyar zuciya ta tauhidi da aƙida. Allahumma amin. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, bisa tsawaita rayuwar da Allah ya mana, da lafiyan da ya ara mana, da daman da ya ba mu, ya nuna mana Juma'a ta yau ta 29 daidai ga watan wannan wata na ƙarshen wannan shekara ta hijiriya, watan Zulhijja, wannan shekara ta 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan 7 na shekarar miladiya 2024. In Allah da wannan ita ce Juma'a ta ƙarshe na wannan shekara ta hijiriya. Da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi kawo rabuwanmu da yinin da wannan shekaran, sai ya zaɓi fiyayyen yini na Juma'a yau kenan. Fiyayyen yinin da rana ke fitowa cikinsa ya faɗa cikinsa. Fiyayyen yinin da idi ne na al'umman musulmi na mako-mako. Fiyayyen yini wanda Allah ya sa wata awa ta amsa addu'o'i, sa'atul ijaba a ciki. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi ce babu musulmin da zai zauna a gaban Allah ya roƙe shi a wani yanki na yini na lokacin wannan yinin, ya yi addu'a ya roƙi Allah na alkhairi ko kariya daga sharri, sai Allah ya amsa masa. Tabbas ne, garanti ne, in ji manzon Allah. Ka kira shi sa'atul ijaba. Malamanmu, hamshaƙan malamanmu, Allah Ubangiji ya yi rahama a gare su, suka yi ƙoƙarin lalubo mana wannan yini sa'atul ijaba a daidai wane lokaci ne. Sai Allah ya nuna musu cewa bayan la'asar ne zuwa faɗuwar rana. Duk lokacin da mutum ya zauna bayan la'asar, ya zauna minti 30, awa ɗaya, ya roƙi Allah a matsayin shi na mai tsananin buƙata, a matsayin shi wanda ƙasan shi tana cikin tsananin buƙatar addu'a, a matsayin shi na wanda ‘yan uwan shi musulmai suke cikin tsananin addu'a buƙata, musulmai na duniya, a matsayin shi na wanda shugabannin ƙasansa suke cikin tsananin buƙatan addu'a don Allah ya seta su, da shugabannin da gwamnonin da ‘yan majalisu da wakilai duka, a matsayin shi na wanda ‘ya'yansa suke buƙatan tsananin addu'a Allah seta su ya kare musu tarbiyya da mutunci, a matsayinsa na wanda nahiyarsa take cikin rayuwar zubar da jini na al'umma da halaka dukiyoyinsu, hana noma, hana kiwo, garkuwa da jama'a da keta mutuncinsu, a matsayinsa na wanda yake tsananin buƙatar Allah ya rangwame da sauƙin kayan masarufi, babu shakka babu wanda zai wasa da wannan lokacin.
Mun gode wa Allah da ya kawo mana lokutan da ya ba mu garanti da tabbacin cewa in muka roƙa zai amsa. To Allah ya kawo ƙarshen wannan shekarar a irin wannan yanayin da muke buƙatan addu'a, kuma Allah ya ce lokacin yana amsawa. Son samu ne a yi ɗamara, a zage dantse, a tirje, a kafe, a ja daga idan irin wannan lokacin ya yi. In son samun hali ne, iya samun dama daga ƙarfe 5 ko 6 mutum ya zauna a masallaci, daga nan ya jona da magariba. Lokacin ne arja, arja, arja da aka fi sa tsammani, sa tsammani, sa tsammani. In daga bayan la'asar ne har zuwa faɗuwar rana. Ku daina wasa da waɗannan lokuta. Lokuta ne da ‘yan uwanmu Falasɗinawa nau'insu guda biyu suke buƙatanmu a irin wannan lokacin. Akwai wanda suke fafatawa da mafi sharrin halittan ɗan adam a doron ƙasa, ba Yahude. Mafi tausayin ɗan adam, rashin tausayi, mafi ƙeƙashewar zuciya, mafi tsananin ƙiyayya ga musulmi ake fafatawa da su. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu yahud wallazina ashraku. Yau kusan shekara ɗaya suna fafatawa, suna wuta da su. Duk wani nau'in makami na sharri da ka sani an jefa musu. Wannan masu fafatawa, masu gwagwarmaya kenan. Suka ce in ma nasara in ma shahada, sai sun ga abin da ya tura buzu naɗi. Sai kuma almustad'afuna minar rijali wan nisa'i wal wildan alladhina la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Sai yara ƙanana da mata da tsofaffi wanda su ne victims, su ne waɗanda waɗannan maƙiya suke hucewa a kansu. Yau suna Rafa an killace su, ba abinci, ba ruwa, ba wajen kwanciya, ba gida, ga sanyi, ga iska, ba su da kowa. Wallahi duk duniya sun sanya musu ido. Duk ƙasashen Laraba da suke zagaye da su sun naɗe hannayensu suna kallon su kawai. Su kuma sun koma ga Allah, ga ‘yan uwansu musulmi. Wallahi rayuwan waɗannan abun tambaya ne akan kowane musulmi gobe ƙiyama. A bisa irin gwargwadon gudunmawan da ya bayar a gare su shine zai kuɓutar da su gaban Allah, zai kuɓutar da shi gaban Allah. Hannunka ba zai isa ba, kwabonka ba zai isa ba, abincinka ba zai isa ba, to addu'o'inka su riske su, su riske su. Ita addu'a duk inda ka yi ta za ta je da izinin Allah. Takan shiga kabarin wanda kai wa ta riske shi ta zama masa rahama. Wanda yake binne a ƙarƙashin ƙasa, addu'arka tana shiga ƙasan ta tarar da shi ta zama masa rahama. Balle ɗan uwanka da yake doron ƙasa yana raye, wallahi duwatsu suke ɗaurawa a cikinsu, kuma sun ci alhamdulillah a bisa wannan halin. Kuma insha Allah alfaraju qaribun, nasara tana dab da su da yardan Allah. Ba Falasɗin suke mayaƙi ba, ba ƙasansu ba, wallahi mutuncin al'umman musulmi suke karewa. Waɗannan baƙaƙen maƙiyan in suka karye al'umman musulmi na duk duniya sun samu walwala a duniya. Wallahi Allah ya kawo mu wannan ranan da za mu yi bankwana da wannan shekaran.
Ya kamata mu sanya wani abu a cikin shekaran da za ta naɗe, ta tattara, ta dunkula, ta kai gaban Allah. Mu zauna mu dukufa mu riƙa addu'o'i. Mu yi wa ƙasanmu Najeriya, mu nema mata albarka. Kar mu ɗebe tsammani. Da addu'a ne za ka karya maƙiyi, dukkan mai son ya ga ƙarshenka. Shi da wani abu yake taƙama, kai da Allah kake taƙama. To saboda haka allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah, allazina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut, faqatilu awliya ash-shaytani inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. A gwabza tsakanin masu bin Allah da masu bin ɗagutu da shaiɗan. Mu zuba mu roƙa mu ga wane ne Allahn shirayayye wajen amsa addu'o'i. Saboda haka Allah ya kamu wannan ranar, ya ƴan uwana musulmi, na ƙarshen wannan shekara. Allah, ko da yake Allah sami'un basirun ne, kai mana buƙatunmu, wataƙila wannan zaman ne na ƙarshen da za mu ga komai ya kwaranye ya yaye. Mu shiga shekara mai zuwan nan ta gobe in Allah ya da, kamar ruwa aka yi aka ɗauke na bala'ai da musibu da tsanani da tsanantawa. Bi izzi azizin au bi dhilli zalilin insha Allah. ‘Yan uwana masu albarka da daraja da kima, mu iya sanin cewa lallai lallai Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu don mu bauta masa ne, kuma bautan nan har mu mutu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka bauta wa Ubangijinka har mutuwa ta riske ka kana kai. Allah da halicce mu ya bayyana mana hanyoyin sharri, ga su kaza kaza sharri ne, kaza kaza halaka ne, kaza kaza wuta yake kai mutum, don mu kiyaye shi. Allah ya sanya mana wannan kuma ya nuna mana hanyoyin alkhairi, abinda zai kai ka ga tsira da tudun na tsira duk ya nuna maka. Allah Maɗaukakin sarki ya baya maka waɗansu na'urori a jiki na gano haka ɗin, na bambance abin da zai cutar da kai da abin da zai amfanar da kai. Allah ya ce mun halicci ɗan adam min nutfatin amshajin naftalihi. Mun halicci mutum daga ruwan namiji da na mace don mu jarabe shi. Zamanka a duniyan nan jarabawa ne. Jaraba kuma ba ta da daɗi, abin da ke ɓata rai ne, ya sa ka tsinke ka tsorata. Allah naftalihi. Amma sai muka sanya masa na'urori guda biyu, faj'alnahu sami'an basiran. Ka sanya masa ji da gani. Ji, duk maganan da kai jita, Allah ya ce alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Kunnenka duk maganan da ka ji zai tace maka mai kyau ka biya, tace maka mummuna ka kauce masa. Gani fa, ya hango maka abin da yake da kyau ka kauce ma ka yi shi, mara kyau ka kauce masa. Allah ya nuna mutum ce lalle waɗannan wannan baiwa ce. To saboda haka Allah ya ce tunda na baka ji, ana wa'azi ana magana kana ji kuma kana gani, to inna hadainahu sabila, ga hanyoyi guda biyu na hanyar ɓata da na shiriya. Mutum ya rage naka yanzu, in ma shakiran ko ka gode wa Allah ka bi shi, wa in ma kafuran ko ka butulce, ya rage naka ya kai mai shiga rijiya. A wata aya Allah ya ce wa nafsin wa ma sawaha, na ba ku zuciya na tunani, na daidaita zuciyarku. Qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake zuciyarsa da tauhidi da da'a da biyayya, ya tsarkake shi daga shirka da bid'a, aflaha, ya rabauta. Wa qad khaba man dassaha, wanda ya ƙazantar da zuciyarsa, ya gina ta kan ƙazanta da datti ta ƙeƙashe, to wannan ya taɓe, baya taɓa samun nasara a gobe ƙiyama.
A wata aya kuma Allah ya daɗa maimaita wannan ni'iman. Alam naj'al lahu ainaini, ni kan ban sanya mutum ido biyu ba, wa lisanan wa shafataini, ban sanya wa ɗan adam harce da laɓɓa guda biyu na zikiri da ambatona da karatun Alƙur'ani ba, da furta kalma mai kyau ba. Wa hadainahu najdain, kuma na shimfiɗa mutum hanyoyi biyu, ga sunan ƙarar hanyar shiriya da hanyar ɓata ba. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana wannan, ya ja hankalinmu mu lura da wannan, wanda Allah ya bashi waɗannan ya gama da shi. Shi yasa idan mutum ya ɓace sai Allah ya ce wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah ce na tana da wutan jahannama ga waɗanda muka ba su zuciyan da ba sa tunani da ita, muka ba su idon da baya hango musu gaskiya, muka ba su jin da ba sa jin gaskiya su bi. Sannan Allah ce waɗannan na'urori ɗin na abun tambaya ne gobe kiyama. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Dukkan su abun tambaya ne a gobe kiyama, ji Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya baka su, kuma ya baka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya baka alqur'ani, ya baka sunna. Kaifa takfuruna billah wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Duk ga su nan, ‘yan uwana musulmi masu albarka, goben da in Allah ya yadda, goben da in Allah ya kai mu ya raya mu da za mu shiga sabuwar shekara, to ga wasiyar Allah, ga gargaɗin Allah da ya kira mu da mu da aljanu duka mu aka aiko wa annabi. Wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. Wataƙila abinda Allah ya mana wasiya a nan ya nuna mana a nan kayi su a wannan shekaran, amma gobe za ka taka step matakala na shiga sabuwar shekara. Ga kiran da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi. Kun gani Allah mahaliccinku? Ni Allah mahaliccinku da ba na tsoron kowa, duk wani abu ni na halicce shi, hatta tsoron ma. To na haramta wa kaina zalunci, in ji Allah, ba na zalunci. Kyan babban mutum mai mutunci a ce baya zalunci. A ce baya zalunci. Zalunci sifa ce ta tawaya, sifa ce ta ƙasƙanci, sifa ta marasa mutunci. Ni Allah karan kaina na haramta wa kaina zalunci. Yana da iko yayi, wa zai taɓa shi? Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi alqawiyul matin alladhi la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. To saboda haka ni mahaliccinku na haramta kaina zalunci, to kuma halittuna fala tazalamu, kada ku yadda ku yi zalunci a tsakaninku. In da ka yi shi a wannan shekaran, to kar ka tattaro shi ka shiga sabuwar shekara da shi. Don Allah ka yi bankwana da shi a wannan shekaran daga yau, kuma ka yi istighfari da neman gafara a wannan sa'atul ijaba da muka faɗa lokacin karɓan addu'a da yamma ɗin nan zuwa magrib. Allah ya sake kiranmu, ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dalun, dukkan ku ɓatattu ne, kar wani ya yi da'awar shiriya, illa man hadaituhu, sai wanda na shiryar da shi, in ji Allah, shine shiryayye. Fastahduni, ku nemi shiryata tun yanzu, Ahadikum, un shiryar da ku. In kana riƙe da wata mummunar aƙida da bin waɗansu malamai ko ababen halitta da ka dogara da su, kake bin wata muguwar aƙidan da ba manzon Allah ba ne ya zo da ita, wanda fa ba ta fidda mutum, za ka shige ta amma ba wajen ƙulla. Don Allah ka nemi shiryar Allah ka batta a wannan shekara. Kar ka rayu da rashin shiriya a wannan ɓata, kuma gobe ka shiga sabuwar shekara da wannan ɓatan. Fastahduni, ku nemi shiryata, ahdikum, zan shiryar da ku, in ji Allah. Kira na biyu, ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un, wallahi dukkanku a cikin yunwa kuke, dukkanku manyunwata ne, in ji Allah. Kar wani ya kalli kanshi miloniya ya ce wace yunwa nike da ita, kana cikin yunwa, kana cikin yunwa, dukkanku manyunwata ne, illa man at'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi, shine ƙoshashe, in ji Allah. Fastat'imuni, ku nemi ciyarwanku a hannuna, in ji Allah, daga gare ni. Loman da za ka sa a baki, Allah ce na hana ka neme ta gun wani, neme ta daga gare ni. Kofin ruwan da za ka sha, Allah ce ka neme shi daga gare ni. Ut'imkum, ni ne mai ciyarwa, in ji Allah. In ka nema, kar ka damu da wani tsanani, kaya sun yi sama, sun yi kaza, sun yi kaza. Gyara alaƙarka da Allah, za ka ga sun yi ƙasa daidai da kai. Ka dukufa da Allah, za ka ga sun sauko maka daidai da kai. Kwa yana kallon su a sama, amma kai saboda gyara alaƙarka da Allah ƙasa za ka gansu. Ut'imkum, zan ciyar da ku, in ji Allah. Dama nakan ɗaga shi sama ungawa za ku kira, wa za ku nemi tuwonku a hannunsa, wa za ku nemi abincinku a hannunsa, ko kuna da wata dabara? To in kuka haɗu gaba ɗaya kuka ce ni ne dama, kuma wajena kuke nema, zan sauko muku da shi, in ji Allah. Kira na huɗu, Allah ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum arin, dukkanku a tsirara kuke, in ji Allah. Wallahi sai wanda na tufatar da shi, shine mai rufin asiri, shine mai sutura. Fastaksuni, ku nemi yadin da za ku ɗinka ku sa a jikinku daga wajena, ku dukufa ta hanyar halal, zan ciyar da ku, zan shayar da ku, zan suturatar da ku. Kar ka nemi yadi huɗunka na riganka da wando a hannun wani, in ji Allah, ka neme shi a wajena. Aksukum, ni zan tufatar da kai, in ji Allah. Duk waɗannan fa in da kana da wato karkata a wannan shekaran, to ka shiga wannan shekaran kana mai dangana da neman komai a wajen Allah. Sannan Allah ya sake kiranmu, kira na biyar, ya ce ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan nahari, dukkan ku masu aikata kurakurai ne dare da rana, in ji Allah. Kuna saba mun dare da rana kuma na sani. Ƙaryan mutum ya ce shi ma'asumi ne. Waya kawai ta ishe ka, ka ba da shaida a kanka. Waya kawai da ta'asar da ake yi a cikinta, da yadda wani ya fifita ma, ya fifita ta sama da sallan dare, ya fifita ta sama da tasbihi, ya fifita ta sama da karatun Alkur'ani, duk ta ɗauki. Allah ce kuna saɓa mun dare da rana, ni kuma Allah ya ce ina shirye, ni mai karɓan gafara ne dare da rana. Yanda kuke saɓa mun dare da rana, haka nan nike karɓan gafaran ku dare da rana. Saboda haka ku nemi gafara ta, zan gafarta muku, in ji Allah. Karka shiga wannan sabuwar shekara ta gobe a mai sakacin da baya neman gafara a wajen Allah. Allah ya yaba wa mumunai masu taɓa Allah su saɓa Allah nan take su koma masa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin.
Alladhina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra'i wal kazimin al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wanda idan suka aikata alfasha ko saɓon Allah, nan take kwakwalwansu sai ta jona su ga Allah, su nemi gafaran Allah da yafiyansa da afuwansa da lutufinsa, ne kuma in gafarta musu, domin sun san ba wanda zai gafarta musu sai ni, shi yasa suka taso mun, ko ba za su sake ci gaba da wannan saɓon ba. Allah ce waɗannan sakamakonsu shine aljanna. Allah ce ku riƙa neman gafara ta. Inda da dare kai zunubin nan, kada ka yadda gari ya waye baka nemi gafaran Allah ba. Inda safe kai, kada ka yadda ka kai yamma yini baka nemi gafaran Allah ba. Inda rana ka saba Allah, kada ka yadda ka kai yamma baka nemi gafaran Allah ba. Haka nan inda yamma kai, kada ka yadda ka shiga dare baka nemi gafaran Allah ba. Domin a kowane lokaci ana iya lalubanka a neme ka a rasa a wannan lokacin. A wannan lokacin. To Allah ne ce ku nemi gafara ta, zan gafarta muku. Kada ka yadda ka shiga shekaran nan da kari over na zunubai na wannan shekaran, gobe ka shiga da su. Na shekaran da ta wuce tana wuyanka, sannan kuma na wannan shekaran da aka shiga su ma ka loda waɗansu. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Lalle za ka yi dakon lodi kan lodi, lodi kan lodi, in ji Allah. Ka nemi yafiyan Allah da afuwan Allah. Lace kowane mutum ya san ta inda yake taɓa ni, in ji Allah. Balil insanu ala nafsihi basira. Kowa ya fi sanin kansa. Point of weaknesses naka, ta inda shaiɗan yake zuwa maka nan take ka sani. Ka sani. Ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah ya taya ka rufe ƙofar ta inda shaiɗan ke shigo maka. Kada ka yadda ka shiga shekaran gobe ƙofar a buɗe. Wallahi za a neme ka a rasa, musamman irin rayuwan yanzu da mutuwan yanzu, ba jinya babu komai. Sai ka ji an nemi mutum an rasa. Ya ce maka kaina ke ciwo kawai, ka ina jin ciwon kai, bari a sayo mun Panadol. Kafin Panadol fa ka ga mutum ya faɗi ya tafi kenan. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Allah maɗaukacin sarki ya ce, ya ku bayina, bari in gaya muku, duk yawan kuɗin nan ba ku isa ku kai matsayin da za ku cutar da ni ba, ni Allah, balle ku cutar da ni, ba za ku iya ba. Ba ku kai matsayin da duk yawan kuɗin nan da za ku kai wani matsayi wai kun yi wani abun da zai amfane ni, ni Allah, kun yi kaɗan, ke kun yi wani abin da ni Allah na amfana da ku. Ba ku kai wannan lokacin ba. Sai Allah ce, ya ku bayina, da za a tada farkon halittan ɗan adam da na ƙarshen mutuwa, da farkon halitta na aljani da na ƙarshen mutuwa, gaba ɗaya a tada ku, a tara ku, gaba ɗayanku ku bijire mun, ku kafurce mun, ya zamanto zuciyanku gaba ɗaya irin na shaiɗan. Duk duniya ba mai bauta mun. Allah ce wannan bai rage ni da komai ba wallahi. Dama imanin ku zai amfana. Hakanan da za a tada na farkonku da na ƙarshenku, ku ‘yan adam da ku da aljanu gaba ɗaya, na farkon halitta da na ƙarshen mutuwa, ku zamanto zuciyanku ɗaya na irin na mumini, kaman tamkar Annabi Muhammadu, zuciya Annabi Muhammadu, don ɗa'a da biyayya ma'asumin da baya saba wa Allah, in huwa illa wahayun yuha. Allah ce wallahi ba za ku ƙare ni da komai ba. Ce kai, duniyan nan ta saitu, kowa kamar Annabi Muhammadu, Allah yana samun ƙaruwa da ci gaba. Wallahi Allah ce ba abun da ke ƙarata. Sam. Wanda ya yi don kanshi ya yi aljanna, kai ka nemi aljanna da haka. Ba abun da zai ƙare ni. To saboda haka ku sani, duk abin da kuka yi don amfanin kanku, in na ce ku yi ku bari don amfanin kanku ne, in ji Allah. Ba wai don ni in amfana ba.
Ballantana mutum ya zo yana izgili, yana izgili wa addinin musulunci, yana taka Ƙur'ani, yana jefar da shi, yana kaza kaza, ya ƙona Ƙur'ani, ya ce kaza, ya ce kaza. Wannan duk falan yadurra Allah shay'an, ya cutar da Allah da komai ba, zai backfiring a kanka ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da za ku haɗu ku mutane a wani dandali, a wani fili, a tada farkon mutuwa na ɗan adam da halitta da na ƙarshe da mutane da aljanu, kowa ya tsaya ya roƙe ni iya abin da yake so, ya gama tunanin abin da yake so in bashi na arziki na, in ji Allah. To Allah bai rage ni da komai ba, sai dai in za a tsoma allura a teku a ɗaga, ɗan ruwan da zai bi bakin alluran nan ya ɗiga, in dai har in an je teku za a ga lalle tekun ya ragu saboda rashin wannan ɗigon, to Allah ce za ku rage arziki na. Duk abin da nake baku kamar wannan ɗigon alluran. Duk abin da muke gani na tsadar rayuwa da tsadar abinci da menene, komai yana nan intact a wajen Allah. Allah ya damƙe ne wataƙila saboda zunubanmu, ya damƙe ne wataƙila ya jarabe mu ya ga wajen wa za mu nema, ya damƙe ne ya ga za mu shiga wani dabaran kanmu, mu ce dole ga wata dabara mafita, a riƙa fashi, a riƙa garkuwa da mutane, ko a riƙa buɗe makabarta, ko ana sai da sassan kayan jikin ɗan adam, ko wani ya bar ma musuluncin a mai tayi. Saboda rayuwa ta yi tsada, gida haya an fidda shi, makaranta yara sun dawo, kaza kaza kaza, ga marar lafiya an ke kaza, gashi gashi. Ya ga duk waɗannan abubuwan za su sa ka bar musuluncin a maka tayi a wani addinin ka je. Man yakfur fa inna rabbi ghaniyun hamid. Duka irin waɗannan Allah yana yin su. Ko kuma ya ga mun mance da shi ne za mu dawo masa gaba ɗaya, mu ce ya Allah kai ne al'ahadu samad, kai kaɗai ne wanda ake dogaro a gare shi. Da ƙarshe Allah ya ce, point ɗin shi ne, Allah ce ya ibadi innama hiya a'malukum, ya ku bayina zan tara ayyukanku gaba ɗaya na wannan shekara, Hijiriya 1445. Ayyukan da ka aiwatar wanda shekaran za ta fita da zarar rana ta faɗi, Allah ce duk mun tattara ayyukanka mun aji. Innama hiya a'malukum nuhsiha lakum thumma nuwaffikum iyyaha. Mun ƙididdige, mun tattara su, mun ajiye, ai rikodin komai. Faman wajada khairan, wanda ya ga alheri ranar tashin ƙiyama, falyahmadillah, ya gode wa Allah cewa Allah ne ya datar da shi. Wa man wajada ghaira zalika, wanda ya samu saɓanin alheri a gobe ƙiyama, fala yalumanna, kar ya zargi kowa illa nafsahu, sai kanka, kai ne kai sakaci. Kamar yadda na ce shekarar nan za ta tattara ayyukanmu, mu nemi gafara a sa'atul ijaba. Kada mu yadda shekarar nan ta tafi da sharri. In ta tafi da sharri da munanan ayyuka, to za mu shiga sabuwar shekara gobe. Kada ka yadda abin da ya faru a nan ya maimaitu a can. Sai dai alherin da ya faru a wannan shekaran to a samu ya ninninku a shekara mai zuwa. Amma kurakurai da saƙo da suka faru a nan, wallahi kada ka yadda ya maimaitu a gobe daga shiga sabuwar shekara. Saboda wani a makon farko na shekaran Allah ya rubuta ajalinsa. Wani yau ma wataƙila da daddare zai tafi, wataƙila a mako na biyu, wataƙila a farkon shekaran, tsakiyan shi, a'a wan kwata ɗin shi na ƙarshe, wani dai shekaran ajalinsa ne zai tsaya gobe. Wala Allah mai magana ko cikin waɗanda suke sauraro, Allahu a'lam. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta alayka tawakkalna wa anta rabbul arshil azim. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun wala hawla wala quwwata illa billah. Na'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada.
اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربنا على صراط مستقيم. اللهم إنا نعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض وما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا الوكيل. حسبنا الرب من العباد، حسبنا الخالق من المخلوق، حسبنا الرازق من المرزوق، حسبنا الذي هو حسبنا، حسبنا الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يطعم ولا يطعم ويجير ولا يجار عليه. حسبنا الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.